Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya umarci Babban Bankin Najeriya wato CBN da su cire sunayen duk wani kamfanin da aka samu da hannu wajen shigowa da manja daga jadawalin bankin. Jami'ar Abuja za ta yi bikin yaye ɗalibanta a karo na 23, inda za ta karrama ɗalibai 24 waɗanda suka yi nasara kammala karatunsu da matakin digiri na farko wato first class. Shugaban ƙasar Gini Bissau Jose Mario Vaz ya gana da shugabannin jam'iyyun siyasar da ke wakilci a majalisar dokokin ƙasar don taimakawa wajen yanke shawarar sabon firaminista. Shugaban ƙasar Liberia Dr. George Weah ya samu dawowa ƙasarsa bayan ziyarar kwana 3 da ya kai a ƙasar Najeriya a garin Abuja. Cunkoso ya yawaita a faɗin babban birnin Saliyo wato Freetown tun daga ranar Lahadi, inda ya kawo dogon tsaiko a tashar gas ya kuma haɓaka yawaitar tsaikon zirga-zirgar mutane da motoci a faɗin ƙasar. Shugaban bankin UBA Mr. Tony Elumelu ya shawarci gwamnatin tarayya game da yadda za a magance talauci a ƙasar. Shugaban hafsan sojojin tarayya ta Najeriya, Janar Tukur Buratai, zai gabatar da jawabai a taron yaƙi da ta'addanci na duniya a London. A Gambia, ministan harkokin waje Hamat Bah ya bayyana cewa shugaban ƙasar Gambia Adama Barrow zai yi aiki da tsarin mulki na wucin gadi har na tsawon shekaru 5. A Benin, lauyoyin tsohon shugaban ƙasar Benin Thomas Boni sun yi gargaɗin cewa tashin hankali a ƙasar Benin zai iya jefa ƙasar cikin rikici idan aka ci gaba da tsare shi a gidan kurkuku. A nahiyar Afirka, za mu ji cewa ƙungiyar kare haƙƙin mata masu juna biyu ta bayyana rashin amincewar iyaye mata wajen samar da ingantaccen ilimi ga 'ya'ya mata a nahiyar Afirka. Shugaban ƙasa Buhari ya aika da saƙon ta'aziyya da jaje ga waɗanda harin baƙin wake ya faɗa kansu a jihar Borno. Hukumar INEC ta ƙi magana a kan batun shari'ar shugaba Muhammadu Buhari da kuma takwaransa na PDP wato Alhaji Atiku Abubakar da ake yi yanzu haka a kotu. Shugaban ƙasar Gambia Adama Barrow ya kawo ƙarshen cece-kuce da ke faruwa a kan kasancewarsa a kujerar mulki har zuwa shekara ta 2021. A Kamaru, shugaba Paul Biya ya ware ranar 21 ga watan Yuni a matsayin ranar makoki ga sojojin da 'yan ƙungiyar Boko Haram suka hallaka. Gwamnati ta sanar da gina manyan allunan hotuna masu amfani da hasken rana har guda huɗu a ɗakin gudanarwa na Majalisar Wakilai ta ƙasar. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya rattaba hannu a kan wasu dokoki biyu da suka haɗa da kafa cibiyar tsaro ta ƙasa da kuma yi wa dokar kwalejin kimiyya kwaskwarima. Rundunar sojin saman Najeriya wato NAF ta bayyana cewa dakarunta da ke atisaye mai taken Hadarin Daji sun kashe 'yan bindiga da dama a ƙauyen Zamfara. Tsohon sakataren tsare-tsaren jam'iyyar APC a jihar Legas, Honorable Matthew Kulle, ya bayyana cewa ya canza sheka daga jam'iyyar PDP ne zuwa jam'iyyar APC don taya jagoran jam'iyyar ta APC na ƙasa Bola Ahmed Tinubu yaƙin neman zaɓe na shekara ta 2023. Uwar gidan shugaban ƙasar Ghana, Mrs. Rebecca Okufo, a ranar Talata ta yi taro da mata daga ɓangarori daban-daban na ƙasar don inganta ƙungiyar Free to Shine wato F2S don magance cutar HIV. An yi wata takaitacciyar ganawa ta sirri tsakanin shugaba Muhammadu Buhari Da sabon gwamnan jihar Borno, Farfesa Babagana Umara Zulum. Babban lauya Femi Falana ya zargi gwamnatin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janaral Badamasi Babangida da hannu wajen jefa ƙasar Najeriya cikin mummunan halin da ta shiga ta fuskar tattalin arziki. Ƙungiyar 'yan ta'adda ta sake kai farmaki a ƙauyukan Belehede da ke Burkina Faso a ranar Talatar da ta gabata, wanda harin ya yi sanadiyar mutuwar fararen huluna guda 17. Wasu da ake zargi Fulani ne sun sake kai farmaki a ƙauyen Dogo da ƙauyukan Gangafani da Yoro a yankin Mopti. A Murtaniya, hukumomin tsaron ƙasar Murtaniya sun kama wani matashin ɗan jarida mai suna Abdul Fattah bisa zarginsa da naɗar bayanan sirri.